Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mai sauraro, cikin yardar Allah ga shi cikin wannan sati muna tare da babban bako a cikin wannan shiri namu. Bisa al'adar shiri, za mu so mu ji suna da kuma matsayi a wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sana Hamisu Sa'adu Dogon Nama, a ainihin ɗaya daga cikin makusanta ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan kwamitin tuntuɓa na shugabancin ƙasa na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda masu kula da shi a kudancin Najeriya, kuma shugaban caucus na ƙaramar hukumar Dala a wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya, kuma a halin yanzu ainihin ɗan takara ne ni na kujerar majalisar tarayya a wannan constituency namu na Dala, wanda kuma na tsohon ma'aji ne na arewa maso yammacin Najeriya na jam'iyyar NNPP, ainihin a wadda muka bari muka shiga cikin, muka koma jam'iyyar ADC, muka kuma koma cikin jam'iyyar NDC.
A baya an ji maganganunka, musamman inda lokacin da mai girma jagora zai fita daga waccan jam'iyya zai dawo wannan jam'iyya. To yanzu kuma sai gashi kuma mun ƙara samun labari zai ƙara fita daga wata jam'iyya zai koma wata jam'iyya. Ya kake ganin yadda abubuwan suke kayawa, tun da dai ku ne na gaba-gaba game da shi ita wannan tafiya?
To alhamdulillahi, wato ba wai fita bane daga jam'iyyar ko kuma fita ce ake yi ko ta cikin jin daɗi ko son rai ko ganin dama. A wato in kuka kula da yanayin yadda gwamnatin APC ƙarƙashin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu so suke su mai da su ƙasar demokuraɗiyyar Najeriya, so suke su mai da Najeriya mai jam'iyya guda ɗaya, domin ko ta wani hali so suke ci gaba da mulkin wannan ƙasa tamu, su ci gaba da saka mutane cikin wannan hali na takura da matsi da ake cikinsa ta kowane siga irin ta rayuwa. Duk abin da zaka tsaya ka kalli shi a rayuwa a cikin wannan gwamnati, ana cikin halin matsi. Su ko shugabanninmu, musamman shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kullum tunaninsu shine ya za a sama wa al'ummar ƙasa sassauci, ya za a samu sauyi mai alkhairi. Kullum shine tunaninsu. To sauyin nan da ake so a samar ba zai yiwu kowannen su zama ina daga iya jam'iyyarsa ainihin ce zai samar da wannan sauyin ba. Dole akwai buƙatar a ce an haɗu, an haɗa kai, dukkanin manya-manyan jam'iyyun adawa su haɗu su tattaru guri ɗaya domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe guri ɗaya domin a ga an kawar da wannan gwamnatin ta APC. Wannan shi dalilin da ya sanya kowa ya haƙura da ya zauna a cikin jam'iyyarsa ta asalin da aka san shi a ciki. Aka yi da aka samu wata jam'iyya guda ɗaya wadda za a haɗu a cikinta, shine aka samu jam'iyyar ADC wadda aka ce a haɗu a cikinta. To jam'iyyar ADC ɗin nan, kamar da muka faɗa, an haɗu a cikinta kuma an ga inda ta taso da ƙarfi da kwarjini da farin jini. Amma wancan ɗabi'ar ta gwamnatin APC, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ta neman sai ta mai da ƙasar nan jam'iyya guda ɗaya, ta ringa jajjefa, aka ringa ta dabaru, aka ringa sanya da sisa a ciki, ana sanya fitintunu a cikin jam'iyyar nan. Ita ma jam'iyyar ADC da muka zo muka haɗa cikinta, aka zo aka sake dasa wasu fitintunu a ciki, aka sanya wasu marasa kishin ƙasa suka ringa kai jam'iyyun ƙara. Aƙalla sai da aka kai ƙara ta kai wajen guda uku zuwa huɗu aka kai ƙara jam'iyyar ADC. Ɗaya daga cikin wacce muka zo ake ganin kamar mun yi nasara, ainihin an ce an tabbatar da shugabancin shi David Mark a Supreme Court, wanda ya kamata a ce daga hukuncin da Supreme Court ta yi, kowane ma hukunci zaman an zo ƙarshen sa, a bar mu mu ci gaba da gwagwarmaya a cikin jam'iyyar da ci gaba da wayar da kan al'ummar Najeriya don a zo a haɗa cikin a gaya za a kawo da gwamnatin APC. Amma wannan sai ta gagara, sai aka kuma cewa mu je mu ci gaba, a je a ci gaba da yin shari'a a ƙaramar kotu domin a dai kawo mana cika cikin wani tsari. Wannan ya sanya shugabanni ainihin na jam'iyyun adawa suka ga cewar ba za su iya tsayawa ba, dole sai sun zo da wani tunanin da zai sanya mu kai ga cimma nasara. Aka yi tunanin to shikenan, a kalli wata jam'iyya wacce ita kuma take ba ta da matsala din, a sake tattaruwa a cikinta. Wannan shi dalilin da ya sanya ana cikin ADC Tunda idan aka kalli cewar mu je mu ci gaba da shari'a a cikin ADC, mu zauna a cikin ADC ana kuma shari'a, muka zo muka kalli kuma tsarin sabuwar doka ta ainihin zaɓe, wata Electoral Act da aka gyara, wacce take nuna cewar dukkanin abin da za a yi na cikin jam'iyya na cikin gida za a yi shi ne daga nan zuwa ƙarshen wannan watan da muke cikinsa, watan Mai ɗin nan. A ciki za a yi tabbatar da tarurrukan jam'iyya na ƙasa, a ciki za a tabbatar da shugabannin jam'iyya tabbatattu na ƙasa, a ciki za a fitar da 'yan takarkari na jam'iyya gaba ɗaya tun daga matakin majalisa har zuwa shugaban ƙasa. To duka in ka kalli cewar ga iya lokutan da aka bayar da za a yi waɗannan abubuwa, sannan ga kuma shari'a, yaushe aka gama shari'a, yaushe aka dawo aka zo aka ce za a zo a ci gaba da waɗannan ayyuka, sai muka ga cewar wani kaidin ne aka sake shiryawa domin a kawo wa wannan jam'iyya ta mu cikas, a cutar da dukkanin ainihin 'yan takarkarin mutum da kan na majalisa har zuwa na shugaban ƙasa. Wannan ya sanya shugabanninmu da masana shari'a suka ce to shawara shine a tashi daga wannan jam'iyyar a koma cikin wata. Wani shine dalilin sanya aka tashi daga magana ADC aka ɗauko NDC, wacce ana ganin ita kuma jam'iyya ce wacce take ainihin insha Allahu ba a da wata matsala a cikinta, kuma a cikinta in Allah ya da jama'a za su samu damar yin takarkari ba wani cikas a ciki, tunda kan majalisa har zuwa ainihin gwamna har zuwa shugaban ƙasa. Wannan shine isan ya ake wannan, ba canja jam'iyya ne ake yi kawai don raɗin kai ba, ko don jin daɗi, ko don ana so, illa dabaru ne. Su suna dabarun ya za su ainihin su kife mu, su kife ainihin jam'iyyun adawa. Mu kuma muna dabarun mu fita daga cikin tsarin kife wasu, shi sa suke idan sun shigo ta nan, mu kuma sai mu fita ta nan. Wannan kuma ya sanya daga nan har zuwa lokacin da za zo a yi zaɓe, idan suka sake fito mana da wani kaidin, to mun Allah da mu za mu yi ƙoƙari mu ga mun fita daga cikin kaidin su, mun ɗauki wata hanyar. Muna da dabaru da yawa, kamar yadda suna da kaidi da yawa, mu kuma muna da ainihin dabaru da yawa. Muna kuma ta yin addu'a, Allah yana kawo mana hanyoyi daban-daban wanda za ainihin mu samu kuɓuta dan a kuɓutar da al'ummar Najeriya kacin wani halin da suke ci. Kuma muna yi wa mutane albishir cewar ko ina suka ga wannan jagororin sun shiga suna yi, a ƙarshe dai muna tabbatar musu jam'iyyun adawa za su haɗu, za su zaɓi abu ɗaya don su kau da wannan gwamnatin azzalumin gwamnati, gwamnatin APC a ainihin daga shugabancin Najeriya insha Allah. Mutane su kwantar da hankalinsu, wannan dabaru ne ake don a samu kyakkyawar makoma ta yanda ƙarshe ba za a zo a sha mu basilla ba.
To a mene kiranka ga al'ummar jihar Kano da na kuma ƙasa gabaki ɗaya, musamman da na ƙaramar hukumarka, tun daga shi kai ma ka fito takara, me kiranka da wa'annan bayan?
To farko dai muna kira ga al'umma a ci gaba da ainihin addu'a da fatan alkhairi ga shugabanninmu da kuma wannan ƙoƙari da ake yi na ganin ainihin mun kawar da gwamnatin APC tun daga ƙasa har sama. Muna kira ga mutane a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da ba da haɗin kai, kuma dukkanin matakai daban-daban tun daga kan mataku na local government a ci gaba da samun haɗin kai da wayar da kai da fahimta domin mu ga mun kawar da wannan gwamnati, domin wannan musibar da ake ciki da wannan bala'in da ake ciki, kowane abu na rayuwa ya an saka mutane a cikin wani irin ƙangi na talauci, an saka mutane a cikin ƙangin bauta, ba ji ba gani, a kullum a cikin wani. To idan ba mu zo mun zage dantse ainihin mun gyara ƙuri'ar mu, ƙuri'ar mu yancin mu, ƙuri'ar mu makamin mu, da ita ne za mu zo mu haɗu mu tattaru, duk abin da za a zo da shi a ce a ba mu, kar mu yadda mutane mu sakacin da za a zo a ce lokacin zaɓe ya zo an kawo wani abu ƙanƙanin abu an ba mu don a bautar da mu tsawon shekaru. Idan ma sun kawo ko kuɗi ko sutura ko abinci, mu karɓa, haƙƙinmu ne, amma kar mu yadda mu sake zaɓen wannan gwamnatin ta APC. Azzalima ce, gwamnatin azzalima ce da ta samu cikin wannan bala'in, ita samu cikin dukkanin wannan halin da muke ciki, da rashin tsaro, da rashin wadatuwa ta abinci, rashin komai da komai. Saboda mu haɗa kai a cikin wannan, mu ci gaba kuma da addu'a, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a a cikin wani abu da muka sa gaba.
Wani albishir za a wa ƙaramar hukumar ka?
To in Allah da muna wa albishir, muna albishir ga ainihin al'ummar karamar hukumar Dala, matuƙar Allah ya sanya muka samu dama, to dukkanin abubuwan da ya kamata mu kawo mu inganta rayuwar al'umma a matsayin rayuwa karamar hukumar mu ta Dala, karamar hukuma ce wacce mun taso cikin 'yan kasuwa ne mu, masu sana'o'i ne mu, almajirai ne mu, wanda ake ainihin sha'anin neman ilimi sauransu. To dukkanin irin waɗannan abubuwan, masu sana'o'i ne irin na hannu, maɗinka ne, maƙera ne, marina ne, dukkan.
Waɗanda wata nau'in sana'a da ake yi a al'ummar ƙaramar hukumar Dala muna da ita, illa dai kawai rashin kyakkyawan shugabanci na ya za a inganta irin waɗannan al'amuran. Saboda haka in Allah ya da, idan Allah ya bamu dama, za mu mai da hankali gurin mu ga mun inganta abubuwan da al'ummar mu ta dogara da su gurin rayuwa a can baya, mu zo mu inganta su su tafi daidai da zamani, kuma sannan mu samar da dukkanin wasu abubuwa na more rayuwa, sha'anin lafiya, sha'anin ainihin ilimi, sha'anin irin na gyaran hanyoyi, sha'anin tsaftace gari da sauran, da kuma tsayawa tsayin daka gurin da taimakon Allah an samu ingantaccen tsaro a wannan ƙasa ta baƙi. Duk in Allah da za mu yi wani amma muna roƙon Allah ya bamu nasara, Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.